Kun ga inda ake samun daraja?
Na'am.
Wallahi kar ka naɗe ƙafa. Wannan addinin ka tashi, ka san inda za ka sa hannu kai ma wajen hidima wa addinin Allah. Kar ka ɗauka zamanka a gefe kana lazimi ya wadatar, ka yi lazimi kuma ka kalli yanzu kai wani gefe da ka sa hannu wajen hidimta ma addini. Ina rantse muku da Allah, ba wata hanya da za ka samu kusanci da alfarma da yardan Allah mafi kusa kamar shiga cikin hidimar addininsa. Shi Allah akan addininsa jallayi ne.
Na'am.
Yanzu ka je ka bi Alƙur'ani, ka bi sunna, wai don tsantsan mutum ya ce ba zai bi Allah ba, ba ruwan Allah da shi, sai an haɗu ranar kiyama. Amma in ka ce za ka taɓa mishi addininsa, ba za ka zauna lafiya ba. Duk su Fir'auna da kaga sunansu a Ƙur'ani, su Hamana, su Abu Lahabi, addinin su ka taɓa.
Na'am.
Shi addinin nan ba abin da ya fi mishi addininsa.
Gaskiya ne.
In ka ce ba za ka bi shi ba, je ka yi duk abin da ka ga dama, i'malu. Ka je ka yi abin da ka ga dama. Kullun ya amalu ala shakilati.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم هو أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Allah ya ce ka dubi duk direction da ya maka ka bi. Amma in ka taɓa addini, to za a ɗaga sunanka a yaga. Sannan duk wadda ka ji an ce radiyallahu anhu wa radu, radiyallahu anhum wa radu anhu, to ka je ka duba za ka ga aikin da ya yi sadaukarwa ne wa addinin Allah. Jama'a muna fahimta?
Na'am.
Ka tashi, ka tashi, ka yi hidima wa addini, kuma ka dubi addini saboda ƙimarsa da darajarsa. Ubangiji sai ya tsara cewa duk wadda zai nemi kusanci, kai ka tashi ka yi hidimar yaɗa mishi addininsa. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alkur'ani, in ka ga an jingina abu zuwa ga Allah, to da ka samu sau da yawa ana nufin addini ne, irin su in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, in kun taimaki Allah, to in kun taimaki Allah, mana in kun taimaki addinin Allah. Shi Allah in ka taimaki addininsa kawai shi ka taimaka. Ashe kenan in ka cutar da addini, cutarwanka Allah ka nufa da shi.
Na'am.
Amma cutarwanka kanka zai koma.
Gaskiya ne.
Sai ya ce, wala yansurannallahu.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Wala yansurannallahu man yansurhu. Allah ya ce wallahi Allah zai taimaki wadda ya taimake shi. To wadda ya taimake shi nan shine wadda ya taimaki addininsa.
Na'am.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Manufar halittar mu shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Tunda mun yarda akan wannan manufar Allah ya halicce mu, to dole mu jira yaya za a yi mu bauta mishi. Hanyar bautan shine wannan addini da ya shar'anta mana. Wannan addini da ya shar'anta mana shine mafi tsadan abu a gunsa, domin inda akwai abun da ke sama da addini a gunsa, to wannan abun da ke sama da addinin zai nuna mana. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Sai ya nuna mana addini. Wannan addini sai ya ce to ku shigo kuma addinin hidima saboda a muku alfarma. Wato ‘yan uwana masu albarka, inda kun gane, kun fahimci kimar addini, yadda Allah ke son addini, yadda yake alfarma wa masu hidima wa addini, yadda yake fatattaka masu yaƙar addini, kai kuma sai ya ganka kana hidima wa addinin, ai da ka gane matsayinka.
Gaskiya ne.
Kai ba ka tsayu ne kawai ka yi addinin ba, a'a, kana ma hidima wa addinin. To duk wadda ka ga ya ɗagu ya yi sama ya kai ƙololo wajen alaƙa da Allah, to ka je ka bi ƙasa, za ka ga hidimar da ya ma addininsa. Shi kuma Allah ba da ka mishi, wallahi shi kuma ya barka ba. Don rantsuwa yayi, in tansurullaha yansurkum wala yansurannallahu man yansuruhu. Kai ka tsaya kama addinin hidima, Kai kuma hidimarka ya tashi ya zura maka ido, ba zai yiwu ba.
Allahu akbar.
Ko mai karamci ne a cikin mutane baya haka.
Gaskiya ne.
Tunda ya ce ka taimaki addininsa, ya kuma ce taimakon addininsa taimakonsa ne, ka yi hidima wa addinin, kai kuma ya sake ka, baya yiwuwa. Allah baya haka, Allah baya haka. Shi yasa duk wanda kai a ganinka bai kai ba, yana shiga hidiman addini, sai ya zama wani a wajen Allah. Sai ya zama wani a wajen Allah. Hatib Ibnu Abi Balta'a, closed door meeting annabi yayi da sahabbansa, yana ciki, akan za a shiga Makka. Za a shiga Makka. Domin Makka waje ne da manzon Allah ya fi ƙaunarta, yake sonta. Ran da zai bar Makka sai da ya ce, ke ce wallahi mafi soyuwan ƙasa a wajen Allah. Hatib Ibn Abi Balta'a sai ya rubuta leta, sai ya tura wa mutanen Makka cewa ana shigowa.
Subhanallah.
Sai aka Allah ya tsinkayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sai ya tada Talha da Zubair da Ali bin Abi Talibin, in ba na manta ba.
Na'am.
Sai ce akwai wata mata da aka bata leta za ta kai a fallasa shirin da muka yi na shiga Makka, ku bi ta ku je ku karɓo letan. Kaga da Sayyidina Ali da Zubairu da Talha, wallahi ko ifiritu aka ce su karɓo takarda a hannunsa da za su karɓo. Ko ifiritu aka ce su karɓo takarda a hannunsa da za su karɓo.
Za su karɓo.
Manzon Allah ya ce masa Sayyidina Ali karɓo takarda a hannunka, kai tsammanin ba za ta karɓo ba? Suka tafi suka tsare ta. Tana dab da shiga Makka, ba mu takarda, ta ce ba takarda. Suka ce ki ba mu ko mu cire takarda. Annabi ya ce akwai takarda, kuma wani ya ce mana ba takarda. Ta cire takarda ta basu. Aka zo aka buɗe takarda, ana buɗewa sai ga takarda daga Hatib ibn Abi Balta'a. Lokacin da aka buɗe aka karanta letan yana wajen. Annabi ya ce ma hadha ya Hatib?
Subhanallah.
Ya ce mishi Hatib, me ya faru? Umar ya ce da'ani adriba unuka. Ya ce manzo Allah barni in cire kansa. Hatib ya bijiro da uzurorinsa, ya faɗi dalilansa. Annabi ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne. Da Umar ya ce da'ani adribu unuqa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu shahida badaran.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa ma yudrik la'alla Allahu tala'a ala ahli badarin faqala i'malu ma shi'tum. Annabi ya ce ai ya je Badar, wa ya sanar da kai? Ko Allah ya tsinkaye abin da ke cikin zuciyan 'yan Badar, ya ce ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Alfarmar da ya ci shine ya je yaƙin Badar. Wato inda za ka gane in kama Allah sai ya maka, tun da ya je ya kare mishi addininsa, a nan sai aka ce an yafe mishi.
Allahu akbar. Allah saka da alkhairi.